أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Bayan godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da yabo ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, muna ƙara gode wa Allah Maɗaukakin sarki wanda cikin rahamar shi da tausayawan shi ya haɗa mu a wannan wuri mai albarka, ɗaya daga cikin ɗakuna na Allah Maɗaukakin sarki wanda ake kira da Agga Islamic Center, wanda a yau muke 3 ga watan 7 shekara 1444 hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya zo daidai da 25 ga watan 1 shekara 2023 miladiyar Annabi Isa alaihi salam. Yau Laraba, muna karatun wannan littafi ne ranar Lahadi kamar yadda Mala ya faɗa. Su amma Lahadin da ya gabata ban mu yi ba, suka ce yau mu maye gurbin wancan. Insha Allahu ta'ala za mu ɗora ne kan karatun da muka tsaya a Lahadin da ya gabata cikin wannan littafi mai suna Adda'u Waddawa na Ibn al-Qayyim, da fatan Allah ya ji kanshi da rahama. Fasalin da muke karatu a cikinsa shine faslun fil farqi bainar raja'i wal amani, fasalin da yake magana akan bambanci tsakanin kwaɗayin abu a wurin Allah da kuma guri. A wasu bugu mai farin bugun nan ina ga yana muna 41, akwai wanda kuma 45, wannan 50 za mu tashi ko 51. Alfarq bainar raja'i wal amani, bambancin da ke tsakanin arraja da kuma al'amani. Arraja, Allah ya yi umarnin duka bayinsa su zamanto suna da arraja, har ma dalilai suka nuna mutum ba zai samu aljanna ba sai ya zama yana tsakanin bainal khawfi war raja, ya zama a rayuwarsa yana kwaɗayi a wurin Allah, sannan sai Allah ya bashi abin da yake kwaɗayi. Ya zama yana tsoro a wurin Allah, sannan sai Allah ya amintar da shi abin da yake jin tsoro. Amma in rayuwar bawa ta zama babu kwaɗayin ni'imar Allah, to Allah baya ba da ni'imar shi ga wanda bai kwaɗayinta. In rayuwar bawa ta zama bai tsoron azabar Allah, to Allah baya tsare bawan shi daga wanda bai jin tsoronta, sai wanda yake jin tsoronta shi ake tsarewa. So shine abin da babin ya fara yi muna magana a kai, har ya kawo muna ayoyi: innal ladhina hum min khashyati rabbihim mushfiqun, wal ladhina hum bi ayati rabbihim yu'minun, wal ladhina hum bi rabbihim la yushrikun, wal ladhina yu'tuna ma ataw wa qulubuhum wajilatun annahum ila rabbihim raji'un, ulaika yusari'una fil khairati wa hum laha sabiqun. Sannan kuma Aisha ta tambayi manzon Allah ƙarƙashin wayannan ayoyi cewa walladhina yutuna ma ataw wa qulubuhum wajila, shin abin da suka yi laifi ne da Allah yake cewa masu aikata abin da suke aikata zuciyoyinsu na cike da tsoro?
Manzo Allah ya ce mata ba haka ba ne, al'amari ya wuce haka, masu sallah ne kuma suna cike da tsoron Allah. Su ne bayi salihai, masu ga su da azumi kuma ga su da tsoron Allah, ga su da ƙiyamun laili kuma ga su da tsoron Allah. So wannan kuma dukkan wanda ya fahimci saƙonnin Allah Maɗaukakin sarki, so haka zai fahimta haka Allah yake bukatan bayin shi na gari su zama ga aiki kuma ga tsoro. Shi tsoron ibada ne, shi kwaɗayin shi ma haka. Shi yasa ayyuka na alkhairi ai da yawa wanda idan ka yi su kuma sai aka koyar da kai da ka gama aikin sai kuma ka hau neman gafara. Abin da kai ba wai don laifi ba ne, a'a, kana cike da tsoro abin ya yi ko bai yi ba, an karɓa ko ba karɓa ba. Hatta sallah da ka sallame sai ka ce astaghfirullah, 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 Allahumma anta salam, bayan sallama kenan istighfari ka bi bayan sallah da shi. Hatta aikin hajji Allah ya ce thumma afidu min haythu afada an-nas wastaghfirullah. In kun gama aikin hajji ku tafi ta inda mutane suka tafi, ku je ku nemi gafarar Allah. Hatta qiyamul laili, kanu qalilan min al-laili ma yahja'un wa bil ashari hum yastaghfirun. Allah ce masu kwana qiyamul laili, baccin su kaɗan cikin dare, kuma da asuba lokacin sahur sai su tashi su yi ta istighfari, su yi ta istighfari. A ƙarƙashin irin wannan fahimta na nassosi, shi yasa Abdullahi ɗan Abbas lokacin da Sayyidina Umar ya ɗauke shi suka shiga cikin wata tawagan dattawa, daman Sayyidina Umar ya saba shiga da shi, sai wasu dattijai suke magana, ka ya wannan ƙaramin yaro za a dinga shigo da shi cikinmu. Sayyidina Umar sai ya ji wata rana sai ya ɗauko shi suka shigo, sai ya yi tambaya a cikin wannan kwamiti, yake cewa zai gaya mishi saƙon da Suratun Nasr take isarwa, idza ja'a nasrullah. Wasu suka ce ai ana nufin taimakon Allah zai zo a samu buɗi a shiga addini, kowa ya faɗi nashi. Wasu suka ce Allah wa rasulu alam. Sai na Umar ya tambayi Abdullahi Abbas ya ce kai kuma fa me kake ganin surar? Sai yake cewa ai surar saƙon da take isarwa shine manzo Allah sallama ya kusa wafati, tana magana ne bi ma'ana tana sanar da rasuwan manzon Allah. A cikin surar kuma in ka duba idza ja'a ba maganar rasuwa a ciki. Amma me yasa ya fahimci wannan saƙon? Saboda duk abin da ka gama na alkhairi ana son ka ƙarasa shi da istighfari. So babu wani aikin alkhairin da ya shige da'awar da manzon Allah ya sallama. So tunda a ciki Allah yake cewa wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fina faja fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu, aka ce yayi tasbihi yayi istighfari, sai ya fahimci cewa to an gama da'awa, ana son kuma a cika da istighfari. Malamai suke sa shi cikin husnul khatima, kyakkyawan cikawa a ƙarshen rayuwanka ka yawaita istighfari sama da sauran. Astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfir, ka yawaita, ko astaghfirullah wa atubu ilai, ko astaghfirullah alladhi la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum wa atubu ilai. Kowanne daga cikin su ka yawaita istighfari a ƙarshen rayuwa. Wannan alama ce ta ka samu kyakkyawan cikawa. Abinda zai taimake ka wajen samun haka shine a cikin rayuwan ya zama ka yawaita yin shi. So sai Ubangiji ya taimaka maka in rayuwan ta zo ƙarshe sai ya zama kafi yi da yawa, kafi yawaita yin shi. So don haka dai al-mahallu shahid a nan shine ayyukan alkhairi in kana yin su kuma still kana cike da tsoron Allah Maɗaukakin sarki, wannan shine alaman ayyukanka suna samun karɓuwa. Sai ya ce wa qad ruwiya min hadithi Abi Hurairah aidan, kuma an ruwaito daga hadithin Abu Huraira, wallahu subhanahu wasafa ahla sa'adati bil ihsani ma'al khawfi. Allah ya siffanta wa'yanda za su rabauta, ya siffanta su da yin kyawawan ayyuka, kyautatawa, ma'al khawfi kuma tare da tsoro. Za ka ga sun fi yin aiki na alkhairi kuma sun fi kowa tsoro. Wa wasafa al-ashqiya bil isa'ati ma'al amni, Allah kuma ya siffanta shaƙiyan bayi masu laifi bil isa'ati da munanan ayyuka, ma'al amni kuma tare da samun garanti, suna jin sukan garanti ne kuma ga su da munanan ayyuka. Wa man ta'ammala ahwala sahabati radiyallahu anhum, ya ce dukkan wanda zai sa lura Da halin sahabbai, Allah ya kara musu yadda. Wajadahum fi ghayatil amali ma'a ghayatil khawfi. To zai ga rayuwar sahabbai ta kai matuƙa wajen yawan aiki. Sahabban manzo Allah suna da yawan ayyukan alkhairi, sannan kuma ga su sun kai matuƙa wajen tsoro, sun kai matuƙa. Yace wa nahanu jama'ana baina taqsiri bal tafriti wal amni. Malai ce amma mu kuma a yau rayuwarmu, magana a yau da yake ba yau tamu ba, shekara kusan 700 da suka shige yake wannan magana. Ya ce amma su a yau a wannan lokacin, ya ce jama'a na bai na taqsiri bali tafrit wal amni, mun haɗa tsakanin gajiyawa, takaitawa wajen ayyuka, ayyukanmu yan kaɗan na alkhairi. Ya ce bali tafrit, ya ce kai ba ma takaitawa ba, watsar da ayyukan ma, an watsar da ayyukan alkhairi. Ya ce wal amni, sannan kuma muka haɗa da samun aminci, garanti, muna jin mukan garanti ne, kowa yana jin shi kan kawai zai samu aljanna, zai samu ceto, zai samu kaza, zai baya tsoron komai ababen da ya gabatar a rayuwan shi. Sannan kuma inda za ka ce shi da kanshi ya zana maka ayyuka nawa ne na alkhairi wanda ya gabatar da su yake ji da su manya-manya, kuma tsakanin shi da Allah kaɗai ya yi su ba don riya ba, watakila kamin ya zano maka lissafin sai ya bashi wahala. In zai ɗauki misalin ashabul raqim wanda suka shiga kogo dutse ya kife su, suka tuno da ayyukansu na alkhairi wanda suka yi tsakaninsu da Allah, suka roƙi Allah aka buɗe musu hanya. To shi zaka ce yayi misalin cewa ya tsinci kanshi a ciki, me yake da shi wanda zai tuno? Watakila abin rubutun zai daɗe a hannun shi kamin ya sa number one, kamin ya zo two. Ehen, to shine ke cewa mu mun haɗa tsakanin rashin aiki ga kuma jin cewa aljanna dahir ko. Ya ce amma sahabban manzo Allah kuma za ka samu ga yawan aiki, amma kowansu yana tsoron kar ya rasa wannan aljanna. Me yasa? Saboda kuma ka'idan da ya bamu a baya cewa duk abin da kake so in dai son gaskiya ne, to kuma za a same ka kana tsoron abin ya kubuce maka, kana tsoron abin ya kubuce maka. Manomi yana son gonansa ta yi kyau, sai ka samu yana tsoron a yi fari, yana cike da tsoron kar kwari su sauka akan gonan su lalata amfanin wannan gona ɗin. Ɗan kasuwa yana son a yayi ciniki ya samu kuɗi, kuma yana jin tsoron kar jarin shekare, yana jin tsoron kar kasuwa ta yanke. Mai neman aure yana son ya samu wacce yake nema, amma kuma yana jin tsoron kar ya subuce mishi bai samu ba. So duk a rayuwa duk abin da kake so, mai neman mulki yana son kujerar mulkin da yake nema, kuma yana cike da tsoron kar ya rasa kujerar mulkin nan. So duk abin da kake so, so na gaskiya, in za a bincika zuciyanka za a samu kuma tana cike da tsoron kar wannan abin ya kubuce maka. So shine ma abin da ya sa rayuwar duniya ba ta yi daɗi cikakke ba. Komai kake so a cikinta kuma kana jin tsoro, saboda abin zai iya kubuce ma. Hatta ita rayuwa kanta da ita ce matuƙa bangon jin daɗin, sai in akwai ta, to kana son rayuwar kuma kana jin tsoron kubucewanta. Yanzu yanzu za a iya cewa babu ita. So amma lahira sai Ubangiji ya cire wannan. Komai aka baka dindindin ne, baya kubucewa, to za ka ji cikakken daɗi. Amma a nan ba za ka samu wannan cikakken daɗin ba. In ma ka ce ita kake so, rayuwar wani abu kake so a cikinta za ka kama, to ka dai san daɗin ba zai samu yadda kake so ba, saboda akwai firgicin wannan abin zai iya subulewa nan da nan. So don haka hatta aljanna da kake nema, inda gaske kana son ta so na gaskiya, to ma'aunin zaka gane kana cike da tsoron karfa a tada alkiyama ka rasa aljannan nan, zaka zama cikin wannan tsoro. So shi yasa yake cewa mu duba halin sahabban manzon Allah sallama, za mu ga yadda halin su ya sha bamban da namu. Yace su ga aiki ga tsoro, mu ga rashin aiki ga aminci. Yace fa hadha Siddiq radiyallahu anhu yaqul, ya ce dubi ga Abubakar ne Siddiq, Allah ya kara mishi yadda. Abubakar as-Siddiq, Allah ya kara mishi yadda, yana cewa wajidtu anni sha'aratun fi jambi abdin mu'minin. Sai da Abubakar yake faɗa, Ya ce in ya tuna al'amarin lahira sai ya yi gurin ina ma da a ce shi ba Abubakar Siddiq ba ne, ina da a ce shi wani gashi ne a haƙarƙarin wani muminin bawa wanda gashin ba zai iya laifi ba, ba za a kuma muminin zai je masallaci da shi, zai yi aikin alkhairi da shi. Ya ce shi da ya fi mishi zaman shi Abubakar ne Siddiq, saboda yadda yake jin tsoron yaya zai kare da tambayoyi na Ubangijin shi ranar kiyama. So amma da shi gashi ne a haƙarƙarin wani mumini, muminin ya ta aiki kawai sai a wuce da shi aljanna kai tsaye ba tare da ya gamu da tambayoyi da wani hisabi ba. Ya ce wannan Abubakar Siddiq ne yake faɗin wannan magana. Zakarahu Ahmad anhu, Imam Ahmad ya kawo wannan. Wa zakara anhu annahu kana yamsiku bilisanihi wa yaqulu hadha awradani almawarid. Yace sannan ya ruwaito cewa Sayyidina Abubakarin yakan kama harshensa ya gaya wa mutane ya ce kun ga wannan shi ya jefa ni cikin matsaloli, matsalolin da nake jin tsoron in samu kaina, to ga abin da ya jefa ni, bi ma'ana harshe, maganar da na yi, ababen da nake faɗa, shi ya jefa ni a cikin wayannan matsaloli. Wa kana yabki kathiran wa yaqulu ibkau fa in lam tabku fatabakau. Yace sai na Bakar ya kasance yana mai yawan kuka saboda tuna lahira. Shi yasa hatta lokacin da manzo Allah sallama ba zai iya fitowa sallah ba, ya ce da Hafsa je ki ga wa Aisha ta ce ba a sai na Abubakarin ko yayi sallah. Aisha ta ce ki je ki ce ai ba zai iya ba, shi suratul Fatiha ma in yana karantawa ayan farko sai yayi kuka a cikinta. Sai da manzo Allah ya matsa je har sau uku yana cewa aje a ce yayi sallah. So shine yake cewa yana yawan kuka, kuma yana cewa sai na Bakar yana gaya wa mutane cewa ku yi kuka a rayuwanku ta duniya, fa in lam tabku, in ba za ku iya yin kukan ba, fata ba kau, ka kirkiro kukan, ka kwatanta, ka dai ji sai ka yi kukan saboda lahirarka. Kar ka zamanto kawai kana rayuwa baka kuka dangane da abin da ya shafi lahirarka. Don in baka yi yanzu ba, baka damu da yanzu ba, to akwai ranar da in ta zo kuma za ka yi kukan sosai. Musamman wanda ya sakaci. Mai littafin Alari yana cewa fa ya hasratahum wa ya tula bukaihim yawmal qiyama. Yace ya yawar hasaransu, ya tsawon kukansu ranar alkiyama. Za su yi kuka har hawaye har jini sai ya fita idanuwansu. Allah ya tsare. Wa kana idza qama ila salati ka annahu audun min khashyati Allah azza wa jalla. Yace in kaga sayyidina Abubakar yana sallah, zaka ce wata sanda ce aka kafa, saboda yadda yake daidaituwa, ya tsayi duk gaɓoɓi su miƙe, ya maida khushu'insa gaba ɗaya zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki. Haka yake tsayuwa a cikin sallah. Sai ya ce min khashiyatillah, saboda tsoron Allah Maɗaukakin sarki. Ya sha bamban da irin yadda muke yanzu. Za ka ga mutum yana sallan ba nutsuwa, watakila yana sallah cikin masallaci, amma duk wanda zai shigo daga waje ya gan shi, idanuwansa ba su haka hankalin shi. Ta window da ka daga ido za ku haɗa ido da shi, kana waje a masallaci, shi kuma yana daga cikin masallaci. Ya ce wa utiya bi ta'irin faqallabahu thumma qala ma sida min saydin wala quti'at min shajaratin illa bima dayya'at min at-tasbih. Wata ran aka zo da wani tsuntsu, yara sun kamo shi, sai na Abubakar ya karɓi tsuntsun, faqallabahu, sai ya jujjuya tsuntsun, thumma qala, sai ya ce ma sida min saidin, ya ce ba a taɓa kama wani abin farauta ba, wala quti'at min shajaratin, ba a taɓa sare wata itaciya da kaga an sare ba, illa bima dayya'at min at-tasbihi, face sai saboda abin da abin farautan ko itaciyan ya tozartar na tasbihin Ubangiji. Allah ya ce wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi, babu wani abu face yana tasbihi tare da godewa Ubangiji. To idan abin yayi sakaci wajen tasbihi sai tsautsayi ya faɗo mishi. Shi ne abin da sai na Bakar yake nufi. Tsuntsun ya yi sakaci wajen irin tasbihin da yake, wanda Allah ya ce walakin la tafqahuna tasbihahum, mu ba ma iya fahimtar tasbihin su ne, amma suna yi. So da ya sakaci sai aka kama shi, sai kaga masu farauta sun kama shi.
Ya ce to duk wani abin farauta in ka ɗan rabu da Allah, Ubangiji ya ƙyale ka, shikenan sai kaga ka shiga hannun wanda kake jin tsoro. Ya ce haka wata itaciya da zaka ga an sare ta ba wani dalili ba, ta yi sakaci da wani tasbihi da take daga cikin tasbihai. Kenan sai na Abubakar yana fahimtan rabuwa da Allah komi kankantan shi to akwai haɗari a wajen ɗan adam, saboda mutum zai iya faɗawa cikin matsala. Wannan kuma in ka koma cikin Alkur'ani za ka samu da yawa, Samudawa, Adawa, mutanen Annabi Lutu, mutanen Annabi Nuhu, duka Allah suka rabu da shi, wancan matsalar ta same su. Ya ce falamma ihtadara qala li Aisha, ko falamma ihtudira qala li Aisha, ya bunayya, ya bunayyatu inni asabtu min mali almuslimina hadhihi al'aba'a wa hadha al-hillab wa hadha al-'abd fa asri'i bihi ila ibn al-Khattab. Yace sayyidina Abubakar lokacin da wafati ya zo mishi, rasuwa ya zo mishi, bayan ayyukan alkhairi da ya ta yi a cikin rayuwansa, ya yi khalifanci shekara 12, shi yake buɗe musulunci, yake wannan, yake wannan. Lokacin da wafati ya zo mishi sai yake cewa ya bunayya inni asabtu min malil muslimina, afwan, shekara 2 da wani abu, yake cewa inni asabtu min malil muslimina hadhihi al'aba'a, ya ce na samu a cikin dukiyar musulmai, bi ma'ana baitul mal, abin da suka bani a matsayinsa na shugaba, za a kawo maka watakila kaya da za ka amfani da shi wanda yake na gwamnati. Yace to daga ciki an kawo mishi al'aba'a, abaya, wata malum malum, wani gwado. Yace wa hadha al da wani kwantena da ake sa madara a cikinsa, wa hadha al da bawa da yake hidima. So lokacin alamun mutuwa ya sauka gare shi, ya ce fa asri'i bihi ila ibn al-Khattab, don haka ki gaggawa ke Aisha ki kai ma Umar dan Khattab, saboda shi aka yi wa wasilci da kalifanci, ki maza ki kai mishi wannan abin, bi ma'ana na dukiyar musulmai ne, a baya da abin kwantena, ƙwarya kenan, da kuma bawa. Ya ce ki maza ki mayar da shi zuwa ga baitul mali, shine dukiyar da ba nawa ba, shine abin da yake na baitul mal. Wakala kuma ya ce wallahi lawadittu anni kuntu hadhihi shajara. Sai na Bakar yake cewa wallahi na yi gurin ina ma da a ce ni ne wannan itaciya tu'ukalu wa tu'udat, wacce ake sara ake cin wannan itacen. Yace ina ma da shine wannan itacen. Wakala Qatada, haka Imamu Qatada yana kawo mana maganganun sahabbai, ya ce balagani, labari ya same ni, anna Ababakarin qala, sayyidina Abubakar ya ce wadittu anni khadiratun ta'kuluni dawab, ya ce na yi gurin ina ma da a ce ni wani yabanya ne, bi ma'ana ciyawa da ya fito ya yi kore, dabbobi suna zuwa suna cinye ni, akan irin rayuwar da yake ganin abin da yake fuskanta da kuma jarabawa da tambayoyi da zai fuskanta. So kenan yana cike da tsoro duk da yawan ayyukan da ya gabatar. Wa hadha Umar bin al-Khattab qara surata at-Tur hatta balagha. Yace sannan ka duba Sayyidina Umar lokacin da ya karanta suratu Tur har ya iso faɗin Allah, inna azaba rabbika lawaqi'. Allah ya ce inna lallai azaba rabbika, azaban Ubangijinka, lawaqi'un, wallahi mai aukuwa ce, tabbas za ta faru. Fabaka, sai Umar ya kuka, washtadda buka'uhu, kukan shi ya tsananta, hatta marida, har sai da ya rashin lafiya. Wa aduhu, mutane suka je suna gaishe shi saboda wannan aya da Allah yake rantsuwa a cikinta bayan harfin taukid, arafi na nuna tabbas karkai shakkan faruwan abi, kuma sai Allah ya sake rantsuwa, inna azaba rabbika lawaqi. Allah ya ce lallai azaban Ubangijinka wallahi mai aukuwa ce. Wa qala libnihi, Sayyidina Umar ya ce wa ɗan shi, wa huwa fil mauti, lokacin da yake cikin magagin mutuwa, an soke shi da wuka, sai ɗan ya zo ya ɗauki kan Sayyidina Umar sai ya ɗora a kan cinyoyin shi. Sai Sayyidina Umar yake cewa da shi, wai haka ba'a khaddi alal ardi asahu an yarhamani. Yace kai canka ya Abdullah, ɗan shi, Yace ka sauke kaina daga cinyanka, ka ɗora kaina akan turbaya, akan ƙasa, ta yiwu yayi mini rahama, bi ma'ana ta yiwu Allah yayi mini rahama saboda wannan kankan da kai ɗin, saboda rashin nuna gata ɗin, ka ɗora kaina a ƙasa, ta yiwu Ubangiji yayi mini rahama. Thumma qala, sannan sai ya ce wailu ummi, sai na Umar ya ce kai can mahaifiyata, illam yaghfir li, in Allah bai gafarta min ba, bi ma'ana mahaifiyata ta shiga uku idan Ubangiji bai gafarta min ba. Thalathan, ya faɗi haka ya maimaita har sau uku. Thumma qada, sannan Allah ya karɓi rayuwar shi. Wa kana yamurru bil ayati fi wuridihi bil laili, sai na Umar ya kasance in yana wuridi, bi ma'ana sallolin shi na dare, yakan wuce ta kan wasu ayoyi. Fatakhnaquhu fayabqa fil baiti ayyaman yu'adu yahsabunahu maridan, ayoyin su firgitar da shi, ya shiga cikin firgici har yayi rashin lafiya, har aje ana gaishe shi a gidan shi kwanaki. Wa kana fi wajhihi radiyallahu an khattani aswadani min albuqa, ya ce Sayyidina Umar in ka dubi fiskan shi akwai wasu ɗan zane ƙanana guda biyu, ya ce saboda yawan kuka, saboda yawan kuka, kamar yadda kake da tabo a goshinka saboda yawan sujuda ko, so haka shi kuma yawan kuka. Wa qala lahu ibn Abbas, har Abdullahi dan Abbas yake cewa da Sayyidina Umar, masarallahu bikal amsara wa fataha bikal futuha wa fa'ala wa fa'ala. Yake cewa ya Umar, bi ma'ana ya kake yawan samun firgici da jin tsoro dangane da al'amarin lahira? Kai ne fa Allah ya buɗe garuruwa da kai, a sababin ka kai ne jagora aka ta kai musulunci garuruwa daban-daban. Ubangiji ya kawo buɗe, musulunci ya ci nasara, ya zama mulkinsa ya faɗaɗa, ƙauyuka aka mai da su birane duka a lokacinka, aka yi kaza aka yi kaza, yana ta lissafa wa Sayyidina Umar ayyukan alkhairi. Faƙala, sai Sayyidina Umar ya ce wadittu anni an jula ajara wala wizra. Sayyidina Umar ya ce da shi wa'annan ababen da na yi duka, da zan so a ce za a rabu ba yabo ba fallasa, bi ma'ana ba za a bani komai ba kuma ba za a kama ni akai ba, zan yarda da haka. Saboda yadda baya jin kanshi cewa wai wannan abin da ya kai sai Ubangiji ya bashi sakamako a kai. Shi ya ce da Allah zai ce ka je abin da kai shi kenan ya share, ba za mu kama ka da komai ba, amma ba za mu baka komai ba kuma baka cancanta ba. Ya ce to da yana ga shi ya ci riba akan aikin da ya yi, ba maganan a biya shi ba, a rabu haka, da yana ga ya ci riba duk da abin da ya yi. So shi ne abin da Mala yake ta kawo muna, ya ce amma kai aikin ka sakaci ne ma aikin, kuma sannan still kafi kowa jiran in an busa ƙaho aka tashi a baka sakamakon ayyukanka ka shiga aljanna. Wa hadha Uthman bin Affan radiyallahu anhu kana idza waqafa ala al-qabr yabki hatta yabulla lihiyatahu. Yace haka Sayyidina Uthman shi ma je ka duba kaga in zai yaga kabari, in Sayyidina Uthman ya tsaya akan kabarin ya kama kuka, ya ce har sai ya jika gemun shi da hawaye saboda kuka akan wannan kabari din. Kamar abin da Mala ya gaya muna baya, saboda suna kawo abin yaƙini, sannan kuma suna ganin shi babu nisa. Mutuwa ba sa ganinta da nisa, tashin alkiyama suna ganin shi kusa. So amma wanda kuma ya ga mutuwa da nisa, tashin alkiyama da nisa, to ba zai samu kansa cikin irin wannan tsoro da firgici ba. Amma duk wanda likitan shi zai ce mishi ba za ka shige wata ɗaya ba, to shi ma zai samu kanshi cikin irin wannan firgici da tsoro. Shi yasa Abdullahi dan Abbas ya fassara faɗin Allah alladhi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Ahsanu amala ya ce ma'anansa wane ne a cikin ku yafi yawan tuna mutuwa? Saboda wanda yafi kawo mutuwa kusa-kusa to zai fi kuma aiki mai kyau. Wanda ya fi kai mutuwansa nesa da nesa sosai to ayyukansa za su yi karanci, saboda zai ta jingina aikin akan zai yi nan gaba. So ko da zai zo yayin zai zama kuma aikin ya yi karanci, ba zai zama shi ya fi kyakkyawan aiki ba.
Wa qala law annani bayna aljannati wan nar la adri ila ayyihima yu'maru bi laqtartu an akuna ramadan qabla an a'lama ila ayyihima asiru. Sai na Uthman yake cewa shi ko da za a tsayar da shi tsakanin wuta da aljanna, bai san a cikinsu ina za a ce a kai shi ba, ya ce da zai zaɓi ya zama toka kamin ya san ina za a yi da shi. Bi ma'ana wannan tsoron yana jinsa har ranar tashi alkiyama, har sai ya ga ya shiga aljannan, sannan wannan firgicin zai rabu da shi. To kuma duk da wayancan ayyuka nasu, duk mala yana ta kamo wayannan ya tabbatar muna cewa mai karɓaɓɓun ayyuka za ka same shi kuma a cike da tsoron Allah. Wa hadha Ali bin Abi Talib radiyallahu anhu wa buka'uhu wa khawfuhu. Yace duba Sayyidina Ali, Allah ya kara mishi yadda, ka duba yawan kukan Sayyidina Ali da jin tsoron shi. Wa kana yashtadda khawfuhu min ithnaini. Yace tsoron Sayyidina Ali yana yawa kan ababe guda biyu. Tulul amal, dogon guri. Sayyidina Ali in ya ga mutum mai dogon guri yana ji masa tsoro. Wattiba'ul hawa, mai bin son zuciya, mutumin da yana son zuciyarsa ta samu biyan buƙata. Qala fa amma tulul amal, ya ce amma kaga shi dogon guri, fa yunsil akhira, yana mantar da mutum lahira gaba ɗaya. Sai ka gina kaza, sai ka yi kaza, sai ka yi kaza, daga ƙarshe za ka manta da lahira. Wa amma tiba'ul hawa, ya ce amma bin son zuciya, fa yasuddu anil haqq, yana toshe mutum daga gaskiya, yana ganin gaskiyan zai kibin sa. Ala wa inna dunya qad wallat mudbiratan, ya ce ku sani lalle duniya ta juya, ta riga ta ba da baya, abin da duk za a yi a cikin ta an riga an gama, abin da ya rage saura gangara ne kawai. Wal akhiratu muqbilatun, lahira ta riga ta fiskanto. Wa likulli wahidin minhuma banun, kowane ɗaya daga ciki duniya da lahira kowa yana da 'ya'yan shi. Fakunu min abna'il akhirah, ku yi ƙoƙari ku zama cikin 'ya'yan lahira. Wala takunu min abna'id dunya, kar ku zama cikin 'ya'yan duniya. Fa innal yawma amalun wala hisab, ya ce a yau a wannan rayuwa ta duniya fage ne na aiki, babu hisabi. Ka yi aiki ba za a maka hisabi ba. Duk abin da za ka yi, ka yi mummuna ka dawo ka yi baccinka ka tashi ba hisabi. Ka yi abin da kake so ba hisabi. Ka yi kyakkyawa ba za a baka sakamakon daga yanzu ba. Ya ce wa gadan, amma gobe hisabun wala amal, shi kuma hisabi ne ba aiki a ranan. Ba aka ce kamin a iso kaina bari na yi maza maza na yi nafila ba, kamin a iso kaina bari na yi maza maza na ba da sadaka ba. A ana hisabin har sai an iso kanka, ba abin da za ka ƙara, abin da ka riga ka yi a yau shine kawai. Wa hadha Abu Darda kana yaqulu, ya ce ga Abu Darda sabin manzon Allah yana cewa inna ashadda ma akhafu ala nafsi yawmal qiyama, mafi tsananin abin da nafi jima kaina tsoron shi ranar alkiyama, an yuqala li, shine a ce mini ya Abu Darda, ya kai Abu Darda, qad alimta fa kaifa amilta fi ma alimta. A ce da ni ka yi ilimi, ka san dokoki, ka san shari'a, amma yaya kai aiki da abin da ka sani? Ya ce abin da ya fi jin tsoro. Wa kana ya kulu, yana cewa law ta'lamuna ma antum laquna ba'da al-mauti, ya ce amma fa da kun san abin da za ku gamu da shi bayan mutuwa, lama akaltum ta'aman ala shahawatin, da ba ku iya cin abinci saboda shawar abincin ba, bi ma'ana da shawar abinci zai tsinke muku. Wala sharibtum sharaban ala shahawatin, da ba ku iya shan wani abin sha ba saboda shawa, shawan zai tsinke muku. Wala dakhaltum baitan tastadhilluna fihi, da ba ku shiga wani gida wai don ku fake inuwa, don ku samu inuwa ku buyan marana ba, da kun san abin da za ku gamu da shi gobe ko bayan mutuwa. Wala kharajtum ila su'idi, ya ce da za ku fita ne ku je ku taru a wata farfajiya, tadribuna sudurakum, kuna dukan zukatanku, kirazanku, wa tabkuna ala anfusikum, kuna makawunanku kuka. Da ba wani zaka makuka ba, ba mamaci zaka makuka ba, kanka zaka dinga yi wa kuka. Abu Darda ya ce wala wadittu anni shajaratun tu'dad thumma tu'kal, ya ce ni ina gurin ina da wata itaciya ce ni wacce za a sare ta a cinye itaciyar a yi amfani da ita, shikenan ya zama ba hisabi babu azaba. Wa kana Abdullahi bin Abbas, ya ce haka Abdullahi dan Abbas ya kasance asfala ainihi, in ka duba kasan idanuwan shi, Mithla shirakil bali, zaka ga dan wani layi baki, minad dumu'i, saboda yawan hawaye, sai hawaye yayi athar a wannan wuri din. Wa kana Abu Dharr yaqulu, ya ce Abu Dharr yana cewa ya laitani kuntu shajaratan tu'dad. Abu Dharr shi ma sahabi manzo Allah sallama yana cewa ya kai cona, ina da ni wata itaciya ce tu'dadu da ake sara, wadittu anni lam ukhlaq, ya ce yayi gurin ina ma da ba a halicce sa ba. Wa uridat alaihi nafaqa faqala, an kawo mishi nafaqa, kyauta. Sai Abu Darda, Abu Dharri yake cewa indana anzun nahlibuha, ya ce ai mu muna da wata akuya wacce nononta muke tatsa muke amfani da shi. Wa ahmiratun nanqulu alaiha, sannan muna da jaki wanda shi muke hawa kai. Wa muharrarun yakhdimuna, akwai wani yaro kuma shi yake muna hidima, ɗa kenan ba bawa ba. Wa fadlu aba'atin, sannan kuma muna da kayan mu na sawa, wani gwado shi muke yafawa. Wa inni akhafu hisaba fiha, ya ce su ma kansu ina jin tsoron hisabin da za a mini a cikin su, bi ma'ana ba zan karɓi nafakan ku ba saboda kar abun su taru su yawa, su ma ina jin tsoron hisabin da za a yi a ciki. Wa qara Tamimu Dari lailatan suratul Jathiya, ya ce wani dare Tamimu Dari yana karatu sai ya karanta suratul Jathiya. Falamma ata ala hadhihi al-ayati, lokacin da iso kan wannan aya, am hasiba alladhina jtarahu as-sayyi'ati an naj'alahum kalladhina amanu wa amilus salihat. Allah yana cewa am hasiba alladhina jtarahu as-sayyi'at, yanzu wanda suka yi ayyuka munana, suka yi laifuffuka a rayuwarsu na duniya, suna tsammanin an naj'alahum kalladhina amanu wa amilus salihat, ma mayar da su kamar waɗanda suka yi imani suka yi kyawawan ayyuka. Ba ka yi aiki ba kuma ka tsamman sakamakon ka ɗaya da mai aiki, ka tsamman falalan ka darajar ka ɗaya da shi. Ja'ala yuraddiduha wa yabki. Tamimu Dari sai ya ta maimaita ayan yana kuka hatta asbaha, har yawayi gari bai sani ba, yana ta maimaita wannan aya yana kuka. Wa qala Abu Ubaida bin al-Jarrah, ya ce haka Abu Ubaida ibn al-Jarrah yake cewa wadittu anni kabshun, na yi gurin, bi ma'ana yana ta kawo muna maganganun sahabbai, kowannen su in yayi nazarin rayuwar shi da abin da yake jin tsoro, so ga abin da yake faɗi. Wadittu anni kabshun, Ubaida yake cewa na yi gurin anni kabshun, dama wani rago Allah ya yi shi, fadhabahani ahali, ya ce masu ni su yanka ni, bi ma'ana da shi wani rago ne, masu ragon su yanka shi, wa akalu lahami, su cinye namata, wa hasau maraki, ya ce su shanye romon bargon shi ko kashin shi. Ya yi gurin dama haka aka masa rayuwan shi akan kasancewansa Abu Ubaida, wanda manzo Allah ya ce da shi aminu hadhihi al-umma, amintaccen wannan al'umma, shaida daga manzo sallama. Yace wa hadha babun yatulu tatba'uhu, ya ce wannan babin zai yi tsawo in ya ce zai ta bin shi, zai ta kawo maka maganganun sahabbai yadda suke cike da firgici da jin tsoro, ya ce zai tsawaita. Qala al-Bukhari fi sahihihi, Imam al-Bukhari ya faɗa cikin Sahih al-Bukhari, babu khawfil mu'mini min an yahbata amaluhu wa huwa la yash'ur. Babin da yake magana akan mumini na cikin tsoron kada ayyukansa su lalace, wa huwa la yash'uru, kuma shi bai san aikin ya ɓaci ba. Saboda akwai wanda haka zai same su, shi yana ta aiki, balma ya ci gaba da aikin, bai san ayyukan an riga an rushe ba. Sai ranar tashi alkiyama sai ya ga ashe aikinsa duka ya lalace, aikinsa duka ya ɓace. Amma kana karatu ne a university sai a kore ka baka sani ba, sai ka ci gaba da yi, sai an zo karɓan certificate sai a ce ai kai an kore ka tun a shekara ta biyu ko tun a shekara ta farko. Allah madaukakin sarki ya faɗi haka kan Abubakar da Umar, kasancewa maganan ba ta tsallake kowa. Magana suka yi tsakanin Abubakar da Umar gaban manzo Allah sallama, sai suka ɗaga murya. Sai Allah madaukakin sarki ya saukar da la tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabi, ya ce kar ku ɗaga muryoyinku sama da muryan annabi, kar ku bayyanar da magana kamar yadda kuke da junanku, an tahbata amalukum wa antum la tash'urun. Allah ya ce ayyukanku sai su lalace, wa antum la tash'urun, kuma ku ba ku san aikin ya lalace ba.
Ba ku san aikin ya lalace ba. Sai na Abubakar ya ce wallahi daga ranan muka shiga taitayin mu, ya ce ni da Umar in muka yi magana gaban manzo Allah sai annabi ya tambaye mu me kuka ce, saboda sassauta murya sai mun sake maimaitawa kamin ya ji magana. So don haka ya ce babi, Imam Bukhari ya buɗe babi ya sama babin suna yadda mumini ke jin tsoron kar aikin shi ya lalace bai sani ba. Wa qala Ibrahimu Taimi, Ibrahimu Taimi yake cewa ma uridtu qawli ala amali illa khashitu an akuna mukadhaban. Yace ban taba bijiro da magana na da aikina na kwatanta su abin da nake faɗa da aikina ba sai na ji tsoron abin da nake faɗa bai yi mutabaka da aikina ba, bai zamanto daidai ba, sai na ji tsoron ba na iya aikata abin da nake faɗa. Wa qala Ibnu Abi Mulaika, ya ce haka Ibnu Abi Mulaika ya ce adaraktu 30 min ashabin nabiyyi sallallahu alaihi wa sallama kulluhum yakhafu an-nifaqa ala nafsihi. Ibnu Abi Mulaika ya ce na tarar da sahabban manzon Allah sai da ya ƙirga mutane 30 cikin sahabbai kowannensu yana jimma kansa tsoron munafunci. Kulluhum yakhafu an-nifaqa ala nafsihi, kowannensu yana jima kansa tsoron munafunci. Ma minhum ahadun yaqulu, ya ce cikin su ba wani ɗaya da yake cewa innahu ala imani Jibrila wa Mika'ila, ba mai cewa yana ga kaman imaninsa irin na Jibril da Mika'il ne, kowansu yana jin tsoron kar ya zama munafiki, saboda ba mai amincewa ya ji cewa shi garanti ba munafiki ba ne, aka ce sai wanda yake da alaman munafuncin. Ba mai jin tsoron munafuncin kuma sai mumini, shi yana jin tsoronsa. Wa yadhkuru anil Hasan ma khafahu illa mu'min wala aminahu illa munafiq. Hasan al-Basri yake cewa ai ma khafahu, ba mai jin tsoron munafunci illa mu'min, sai mumini. Wala aminahu illa munafiqun, ba wanda yake amincewa munafunci face munafiki. Wa kana Umar bin al-Khattab yaqulu li Hudhaifa anshuduka Allah hal sammani laka Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama. Yace ka tuna Sayyidina Umar yake cewa da Hudhaifa ina hada ka da Allah, ka ji manzon Allah ya ambace ni lokacin da manzon Allah sallama ya nuna wa Huzaifa munafikai. Yace zo mu je mu zauna akan dutsen can ya Huzaifa, duk wanda ya zo ya wuce muna zaune akan dutsen nan munafiki ne. Suna zaune sai wannan ya zo ya wuce, Huzaifa ya ce subhanallah, wane ma yana cikin su, la ila la haula, ga wane ma ya fito. Sai san su. Sai na Umar sai ya ta bin Huzaifa yana roƙon shi ya gaya mishi don Allah yana ciki ko baya ciki. Sai da Huzaifa ya gaji da fitinan sai na Umar ya sa shi a gaba, ya ce baka cikin su, ya ce amma wallahi bayan kai duk wanda ya tambaye ba zan gaya mishi ba ko yana ciki ko baya ciki. Ya'ani fil munafiqina fa yaqulu la wala uzakki ba'daka ahadan, bayan ka ba zan tsarkake wani ba, bi ma'ana ba zan sake ce ma wani baya ciki ba ko da zai tambayan ko da baya cikin, saboda kar ai ta tambaya har wanda yake cikin ma ya zo ya tambaya. Fa sami'tu shaykhana rahimahullahu yaqul, Ibn al-Qayyim ya ce na ji malamin mu Ibn Taymiyyah yana cewa laysa muraduhu anni la abra'u ghayraka min an-nifaqi. Abin da yake nufi ba wai Huzaifa na nufin cewa ba zan tsarkake wani daga munafunci ba, balil murad abin da ake nufi la aftahu alayya hadha bab, ba zan buɗe wannan ƙofa a dinga tambaya na ba. Fa kullu man sa'alani, dukkan wanda zai tambaye ni hal sammani laka rasulullah, shin manzon Allah ya ambace ni, fa uzakkihi, in tsarkake shi, ya ce wannan ba zan mishi ba. Duk wanda ya tambaya ya je cikin gaibi, bi ma'ana ya je cikin ba sani ba. Qultu, ya ce wa qaribun min hadha qawlun nabi sallallahu alaihi wa sallama lilladhi sa'alahu an yad'u lahu an yakuna min 70,000 alladhina yadkhuluna aljannata bighairi hisabin. Yace abin da Huzaifa na cewa ba zai tsarkake wani ba yayi kama da abin da manzon Allah yayi lokacin da annabi ya ce cikin al'ummansa mutum 70,000 za su shiga aljanna ba hisabi ba azaba. Sai wani Ukasha ya tashi ya ce ka roƙa min Allah in zama cikinsu. Manzo Allah ya ce kana cikinsu. Sai wani mutum ya sake tashi ya ce ni ma haka. Annabi ya ce Ukasha ya riga ka. Ba wai annabi na nufin mutumin baya ciki ba, a'a, bai son ya buɗe kofan aita tambayan shi akai har ma wanda baya cike zo ya tambaya. Walam yuridi anna Ukashata wahdahu ahaqqu bidhalika, ya ce ba wai annabi na nufin Ukasha shi kadai ya cancanci shiga aljanna ba hisabi ba azaba ba, ai an ce mutum 70,000 ne.
Amma Ukasha shi kaɗai ya roƙa. Na biyu aka ce an riga shi. Ya ce mimman adaku min sahabati, ba wai Ukasha shi kaɗai cancanta ba saɓanin wasu waninsa cikin sahabbai, a'a, da yawa sun cancanta. Walakin law da alahu laqama akhar wa akhar, amma da annabi ya ba wancan kofan, wani ma ya tashi, wani ya tashi. Wan fataha albaba, in ya buɗe musu wannan ƙofa. Wa rubbama qama man lam yastahiq an yakuna minhum, har ma wanda bai cancanta ba zai tashi cewa annabi, ni ma a roƙa mini Allah in zama ina cikin su. Fakana al-imsaku aula, ya ce don haka kamewa shi yafi. Wannan duk malai yana ta bayani don kada wani ya ribaci kalman ya ce ai sahabbai, Sayyidina Umar kawai aka ce baya cikin munafukai, kenan sauran wasu na ciki. Ba haka Huzaifa yake nufi ba. Ba zan gaya wa mutum amsan ba ne kawai, manzo Allah sallama shi kaɗai gaya wa. So dukkan wannan malai yana ta kawo muna su saboda mukarana tsakanin rayuwarmu da rayuwar sahabbai. In dai har muna son aljanna da gaske, to dole mu zama muna tsoron kubucewan aljanna. Dole ya zama rayuwanka cikin firgici, shine bainal khawfi war raja, bainal khawfi war raja. Dole ka zamanto tsakanin jin tsoro da kuma tsakanin kwaɗayi a wurin Allah. Ya ce amma in aka wayi gari ba ka jin tsoro, ba ka cikin firgici, amma kuma kai kana jin kawai kana kwaɗayin rahamar Allah, ya ce to wannan ba kwaɗayi ba ne, sunan shi guri. Ba ka aiki, ba ka gudun abin da aka hana, amma kuma in an ce masu kwaɗayin rahamar Allah za su samu, sai ka ce kai ma kana kwaɗayin rahamar. Ya ce sunan wannan guri. Allah kuma ya zargi masu guri, hatta Yahudawa da suka ce su ne waliyan Allah, ‘ya'yansa, yake cewa tilka amaniyuhum, wannan gurinsu ne kawai suke yi. Shi kuma guri abun zargi ne. Hakanan guro rudi abun zargi ne. Abin da ake buƙata shine arraja'u wal khawf. So tun daga farkon babin malam yayi ta shimfiɗa dangane da amsa wata tambaya guda ɗaya da aka yi mishi. Wannan tambaya ɗin yayi ta shimfiɗa, ya kawo muna maganan addu'o'i, tsarin addu'o'i, yadda za ka yi addu'anka ya karɓu, ababen da za su hana addu'anka karɓuwa. Ya zo ya kawo muna wasu da suka rudu dangane da afuwan Allah da falalan shi, suka ɓata a sakamakon haka. Ya kawo muna babuka babuka har zuwa kan wannan babi. So wannan dukkansu muqaddimat ne. Babin da za mu tashi a kai shine asalin karatun adda'u waddawa, shine asalin amsa da malam zai fara baiwa mai tambaya akan tambayarsa da ya yi guda ɗaya, cewa wani laifi ya aure shi, wani laifi ya kama zuciyan shi, yayi yayi ya rabu da laifin nan, yayi yayi ya daina, ya gagara. Kuma ya ce ya tabbatar idan bai samu ya daina ba, to da duniyan shi da lahiran shi duka za su lalace. Wannan laifin zai lalata mishi duniya da lahira. Ya bi malamai bai samu mafita ba, sai ya tambayi Ibn al-Qayyim ko akwai wata mafita, ko akwai wata hanya da zai samu malam ya taimaka mishi ya rabu da wannan. Sai ya fara masa shimfiɗa cewa babu wata matsala a duniya, manzon Allah ya ce, face akwai mafita a kanta, amma shi mafita dacewa ake da shi. Ta yiwu kana da wata matsala, kana ta ƙoƙarin ka rabu da matsalan, amma kuma baka zo kan maganin abin da zai raba ka da matsalar ba, to ba za ka rabu da matsalar ba. Har yayi ta mishi misali, hatta rashin lafiya haka yake. Za ka iya jinya, ka kwanta rashin lafiya, kai ta neman magani baka warke ba, ba wai don babu maganin rashin lafiyanka ba, don har yanzu ba a dace da maganin ba. Amma da zarar an dace da maganin za ka warke, saboda Allah ne ya ce a nema, kuma in bawa ya nema zai dace. Allah ne ya ce ku yi addu'a, in kuka yi kuma zai amsa muku. So shi ma neman magani ko da na jinya ne addu'a ne, saboda kana bin abin da Allah ya ce ka yi ne. Addu'a ba sai da harshe ba, so da ka dace Allah kuma zai baka waraka. So haka addu'a da ka roki Allah zai biya maka. Sai ta kawo muna, amman fa yadda muka san tsarin rayuwa, za ka sha magani akwai maganan expiry date, akwai maganan dose na magani. In ka sha overdose ba zai yi ba, in ka sha dose da bai kai naka ba, in yi ta kawo ce. To haka su ma tsarin Allah a cikin sunnan rayuwa ma'anawiya, addu'a yana da wayannan, yana da wayannan. Ya ta muna jawabi har ya kawo mu kan nan Wanda insha Allah ta'ala su ne shimfiɗar da ya yi. Babinmu na gaba zai fara muna karatu cikin abin da ya shafi asalin abin da yake son ya magana a kai na adda'u dawa. Muna fatan abin da muka karanta daidai, Allah Maɗaukakin sarki ya ba mu ladansu. Wayanda muka yi kuskure a cikin karatu, Allah ya gafarta mana, ya nuna muna daidai ɗin, ya ba mu ikon bin daidai duk inda yake. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم آت أنفسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.